Hikayar Masana. Masu sauraron wannan kafa tamu mai farin jini da albarka, wato Ɗan Masanin Rediyo, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Hikayar Masana. A wannan karo, wannan sashe zai fuskanci wata magana ta Malam Bahaushe inda yake cewa taɓa kiɗi taɓa karatu. Ma'ana, za mu juya akalar hikayar tamu a sashen labaran ban dariya da marubucin Hausa mai suna Shamsuddin Ibrahim Fatimiyya ya rubuta. Ku biyo mu don jin labarai na ban dariya masu nishaɗantarwa. Wani tsoho ne yana da 'ya'ya, amma ko alama ba sa taimaka masa. A wani lokaci ma sai ya yi bara sannan yake samun abincin da zai ci. Wata rana yana cikin tafiya, sai jama'a suka ga wannan tsoho ya faɗi a ƙasa rica. Baki ɗaya mutane suka yo kansa, aka kai shi inuwa. Sannan aka ruga aka sawo masa magani. Da an zuba masa maganin a baki sai kawai ya zubar da maganin nan. Kai duk abin da aka zuba masa a baki sai ya zubar da shi. Can sai ga wani dattijo ya zo wurin, sannan ya tambayi abin da ke faruwa. Duk aka sanar da shi komai. A nan dattijo ya dubi wannan tsoho da ke kwance yana nishi da ƙyar, sannan ya ce, "Anya kuwa kun ba shi fura?" Jin haka sai wannan tsoho da ke kwance yana nishi da ƙyar ya ce, "Sun yi wannan abin arzikin?" Wata rana aka yi faɗa a garin Nufawa, har sai da ta kai an sanya dokar hana yawon dare. Duk inda aka duba jami'an tsaro ne, kowa suka kama sai ya sha wahala sannan su tafi da shi. Rabon a yi sai ga wani Bakatsine ya shigo garin da daddare, bai san da wannan doka ba. Yana cikin tafiya sai wani soja ya kama shi ya tambaye shi daga ina yake. Ya ce masa ya zo daga Katsina. Sojan nan ya ce, "To duk da haka sai na yi maka hankali. Ka ga daga yau duk garin da za ka shiga sai ka tsaya ka tambayi halin da garin yake ciki." Sojan nan ya dubi Bakatsine ya ce, "Ka iya tsallen kwaɗo?" To da yake Bakatsine akwai shi da wayo, sai ya ce da wannan sojan, "Yallaɓai, ban iya tsallen kwaɗo ba, amma dai na iya tsallen kare." Sojan nan ya ce, "Ya tsallen kare yake ne?" Bakatsine ya ɗan duƙa ya nannaɗe ƙafar wando, sannan ya zunduma da gudu. Sai da ya yi nisa sannan ya juyo ya ce da sojan, "Yallaɓai, ka ga yadda ake tsallen kare." A madadin gidan rediyon Ɗan Masani da ta ɗauki nauyin kawo muku shirin, sai wanda ya shirya Usman Ayuba Masanawa, wanda ya tace mana sauti Lawal Usman Yarima, da kuma wanda ya tsara ya bada umarni Abubakar Ayuba Masanawa. Sai ni da na gabatar Fatima Rabi'u Wowo nake cewa Allah ya ba mu alkhairi. Kar ku manta, ga dukkanin masu son bayyana mana ra'ayoyinsu, za ku iya tura mana saƙo a lambar mu ta WhatsApp kamar haka: 08080806872. Duk wanda yake da wata shawara zai iya tura mana kai tsaye, za mu cire kuma za mu karanta insha Allahu. Za ku iya ziyartar shafinmu na yanar gizo a www.danmasaniradio.com, a Facebook Ɗan Masani Radio, a Instagram Ɗan Masani Radio. Kada ku manta ku shiga YouTube channel namu mai suna Ɗan Masani Radio